Shi yasa suke cewa ka yi iya ƙoƙarinka kakka yi ma ɗan uwa musulmi hasada, kai kuma inda ba a maka hasada ka bar wannan wuri, ka je inda ake maka hasada, saboda ci gaba na tare da mahassada. In dai kan lura da cewa ba mai mini hasada a inda nake, wallahi ini ya sake tsari. In dai kan lura ba mai maka hasada, to sake tsari. Alamar ci gaba tana tare da mahassada. Daidai yawan mahassadanka, daidai ci gabanka. Ka yi ƙoƙari a tsawon rayuwarka kada ka taɓa yi ma wani ɗan uwanka hasada kan wata falala da Allah ya basa, saboda Allah ya haramta. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haramta, ya ce mana wala tahasadu, kada ku yi ma junanku hasada. Ita hasada ɗabi'a ce ta ɗan adam. Abun da zai kare ka daga ita, ya tsare ka da ita, shine tsoron Allah. Ɗabi'a ce da Allah maɗaukin sarki ya sanya ga ɗan adam. Abun da zai hana ma ita, tsoron Allah. Malumai suke cewa kai kuma kada ka taɓa zama a wurin da baka da mahasada. Kakka yi ma wani hasada, amma kai ka yi ƙoƙari ka sama ma kanka mahasada. Duk inda ka zamna, in ka ga baka da mahassada, to ini ya bar wannan wurin. Duk abun da kake yi, in ka ga baka da mahassada, babu alkhairi a wurin da kake. Saboda ka'idar fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, ma yuhsadu almar'u illa min fada'ilihi. Saboda ka'idar duk ni'imar da ka samu, sai kaga an yi mata hasada. Da haka suke cewa da kaga baka da mahasada, baka da wata ni'ima, baka da wani abu na amfani tare da kai. Amma matuƙar kana da wani abu na ni'ima, na falala, tabbat sai ka samu mahasada. Ko da kai baka san wannan ni'imar ba, ko da ba arziki bane ba, domin suke cewa laisa shartan an yakuna rizqu mala, qad yakunu rizqu ilman nafi'a, qad yakunu rizqu zawjan saliha. Wai ba sharadi bane ba sai arziki ya kasance sai dukiya. Qad yakunu rizqu ilman nafi'a, arziki yana iya kasancewa ilimi mai amfani. Qad yakunu rizqu zawjan saliha,